Unguwar Bronx kuma da ke birnin na New York, unguwar da ta yi suna kan ƙalubale da ke cikinta. Wani mutum na aiki tuƙuru domin yaɗa farin ciki. Sunansa shine Make the Hood Smile, kuma ƙudurinsa mai sauƙi ne, shine saka farin ciki a cikin al'ummarsa ta hanyar wasu kalaman hikima na ƙarfafa gwiwa da kuma wasanni a titi. Tare da bin hanya ta musamman da ta ƙunshi nuni a cikin nishaɗi, manufarsa ita ce ƙarfafa samar da sauyi da farin ciki a lokaci guda.
Wannan shine jagoran shirin Make the Hood Smile, ɗan asalin yankin Bronx da ya kwashe shekaru yana zaburar da al'ummarsa. Fitacce a irin shigar da yake yi, burinsa shine ya ja hankali ya kuma isar da saƙonnin ƙarfafa gwiwa.
What's going on, y'all?
Sunana Make the Hood Smile, ni mutumin Bronx ne, kuma kun san ina yin jawaban da kan zaburar da jama'a. Na zo nan ne domin in sa Hood ya yi murmushi. Irin shigar da yake da ba kasafai aka saba ganin ta ba, ya sa ya yi fice a wurare da yake barkwancinsa a kan tituna, lamarin da ya taimaka masa.
I was always spreading the good word, but for some reason,
Na ɓullo da wani abu kamar abin da yake, bari in gani, me zan yi in janyo hankalin mutane su saurare ni? Sai na ƙirƙiro da abin da ake ce ma microwave. Ka gane? Eh, ƙirƙira, saboda suna ganin haka a ranar farko suka yi tunani, ikon Allah, menene kuma wannan? Mutumin nan ya zare fa. To amma suna jin kalmomi biyu sun fito daga bakina, sai suka saurara, saurare na hakika.
This guy's crazy. Then once they hear the words that come out of my mouth, they listen, and they listen real well.
Make the Hood Smile ya yi imanin baiwar da Allah kan ba mutum na taka muhimmiyar rawa wajen janyo mutane zuwa gare ka. Baiwa a koma menene, ya ce yare ne da ake fahimta a ko'ina a duniya.
I mean, it plays
Ina nufin haka na taka muhimmiyar rawa a tsakanin al'umma, saboda kamar yadda aka sani, baiwar iya wani abu shine idanu ke kamawa. Bayan nan, idan ido ya gani sai ya karanta, ko wata hikimar zane ce.
Art is art.
Yana samun taimako ne a faɗi tashin da yake yi daga matarsa, wadda ke tallafa masa wajen naɗar fayafayen bidiyo da tallafawa tunaninsa, duk da dai ta zaɓi ta tsaya a bayan fage. A yayin da Make the Hood Smile ke ci gaba da abin da ya sa a gaba, ya kasance jajirtacce wajen haskaka rayuwar waɗanda ke tare da shi, inda yake tabbatar da cewa duk ƙanƙantar alkhairi yakan daɗe ana cin moriyarsa.